Ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kai wata ziyara zuwa Gabas ta Tsakiya, ya je ƙasar Dubai da Saudiya, wanda ta ɗauki hankalin duniya a ranar Larabar da ta gabata. Abin da ya fi ɗaukar hankali na farko shine jiragen yaƙi guda huɗu da suka yi Putin rakiya zuwa yankin daga birnin Moscow. Kowane jirgin yaƙin ɗauke da muggan makamai da ƙwararrun direbobi na ƙarshen kwano. Putin ya fara zuwa ƙasar Dubai kafin ya tashi zuwa ƙasar Saudiya. Tarbar da aka yi Putin a ƙasar Dubai ita ta jan hankalin duniya. Da fari dai an tarbo Putin da motoci na alfarma, an kuma yi mashi rakiya zuwa fadar shugaban ƙasar ta Dubai. Kan hanyar ta zuwa ko ina an rataye tutocin ƙasar Rasha da na Dubai. Ga sojoji akan dawakai ɗauke da tutocin na ƙasar Rasha. A sama kuma ga wasu jiragen yaƙi guda huɗu na fitar da hayakin da ke ɗauke da launin kalolin da ke jikin tutar ƙasar na Rasha. Shugaban ƙasar haɗakar masarautun ƙasar Dubai, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ne ya tarbe shi da kansa, ya kuma kira Putin da abokin shi. Tarbar da aka yi wa shugaba Putin san ba ta kama da irin wadda aka yi wa shugaban ƙasar Jamus ba a ƙasar Qatar. Wani bidiyo da ke yawa shafukan sada zumunta da ke nuna ziyarar da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter ya kai zuwa Doha a ƙasar Qatar. Walter ya gamu da cikas na diplomasiyar da bai saba gani ba. An bar Walter tsaye a bakin jirginsa ba tare da wani ya zo ya tarbe shi ba har na tsawon mintuna 30. Bidiyon ya nuna yadda Walter ya tsaya a bakin jirgin ransa a ɓace, yana ta zazzara idanuwa tare da dunkule hannunsa. Wannan bidiyo ya matuƙar faranta wasu mutanen da yawa rai a faɗin duniya a sakamakon halin da ake ciki na rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. A wannan ziyara da Putin ya kai, sun yi zaman tattauna da shugabannin ƙasashen biyu. Tattaunawarsu ta ƙunshi sake ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen da kuma ci gaba da kwanciyar hankali da sake kafa hanyoyin cinikayyar da suka daɗe suna yi. Ziyarar Putin wani ƙoƙari ne da ƙasar Rasha ke yi na taka rawa a Gabas ta Tsakiya tare da haɗin gwiwar kasuwancin ɗanyen mai da kuma kawo ƙarshen yaƙin ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila a yankin. Daga ƙasar Dubai, Putin ya tashi zuwa birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiya, inda ya gana da yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman Al Saud. Ganawarsu ta farko ido da ido tun watan Oktoba shekarar 2019. A ranar Alhamis kuma Putin ya karɓi baƙuncin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi a birnin Moscow. A taƙaice da Putin so yake ƙara kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da ƙasashen Larabawa. Putin ya kuma tir da yadda ƙasashen yamma ke ƙara rura wutar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya alƙawarin cewa ƙasar Rasha za ta yi mai yiwuwa na ganin cewa ta kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya na dindindin. Bugu da ƙari, ziyarar da Putin ya kai zuwa yankin wani ɓangare ne na yunƙurinsa na nuna cewa yunƙurin da ƙasashen yamma suke yi na mai da ƙasar Rasha saniyar ware da kuma ɗora musu takunkumai ya ci tura. Ta wani ɓangaren kuma zaɓe na karatowa a ƙasar Rasha. Manyan hafsoshin sojojin ƙasar Rasha sun nemi Putin da ya ƙara tsayawa takara a zaɓe mai zuwa. Duba da cewa Putin ya taka muhimmiyar rawa wajen dawo da martabar tarayyar Soviet, inda suka ce ba san wani shugaba ba da ya wuce Putin, ya kuma ji daɗi tare da gode musu da irin waɗannan kalamai. Daga baya shugaba Putin ya bayyana ƙudurinsa na sake tsayawa takara a zaɓe mai zuwa, amma tambayar da mutane suka fi ita ce, shin ƙasar Rasha na amfani da tsarin mulkin dimokuraɗiyya ne? Amsar a nan ita ce a'a. Ƙasar Rasha na amfani da wani tsarin mulki da ake kira communism a turance, ko kuma ku kira shi da kwaminisanci a hausance, domin Putin ya daɗe yana mulkar ƙasar Rasha. Ya yi shugaban ƙasa daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2008, sannan ya ƙara karɓa daga shekarar 2012 zuwa yau. Ta ɓangaren yaƙin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas kuma, a yau Asabar aka fitar da wata sanarwa cewa kimanin sojojin Isra'ila 2,000 ne suka zama masakai tun daga lokacin da aka fara wannan faɗa. 5,000 kuma na can suna jinya, an kashe 420. Gwamnatin Joe Biden na fuskantar wani mawuyacin hali yayin da matsin lamba ke ƙara ƙaimi daga cikin gida, musamman galibi daga Amurkawa da ke fafutuka wajen ganin an tsagaita wuta a Gaza. A cewar wani farfesa da ke jami'ar Long Island na ƙasar Amurka, Joe Biden na buƙatar matasa su zaɓe shi a zaɓe mai zuwa domin ya nasara akan Donald Trump. Don haka ya zama dole Joe Biden ya canja harshensa. Farfesan ya ƙara da cewa an danga canji a ɓangaren juya ƙasar Isra'ila baya. Amma a jiya Juma'a sun yi matuƙar baƙin ciki yayin da suka ji labarin cewa ƙasar Amurka ta ƙi amincewa da sabon ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na tsagaita wuta a Gaza. Hakan na nufin cewa ba za a taɓa ganin tabbataccen canjin da mutanen ƙasar ke nema ba kenan. Lallai kam Joe Biden yana ban kwana da kujerar mulkin ƙasar Amurka. A sakamakon kin amincewa da ƙasar Amurka ta yi da wannan sabon ƙuduri, shugaban ƙasar Palestino Mahmud Abbas ya ce duk wani jini da aka zubar da wanda ake kan zubarwa a Gaza ya rataya ne a wuyan Amurka, domin har yanzu ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai hare-harenta a kudancin Gaza. Bugu da ƙari, Falasɗinawa da ke cikin Gaza na fuskantar yunwa, abinci ya yanke musu, babu ruwan sha, babu wutar lantarki, babu magunguna, babu kayan agaji, su kansu masu ba da agajin suna ta mutuwa. A wannan take kan ko ba a kashe Falasɗinawa da bindiga ba, yunwa da wahala za ta kashe su.
En vertu de la solidarité entre les peuples des pays frontaliers, nous, Acteurs de la société civile du Niger.
Madam Hadiza Jarmakwai kenan ɗauke da saƙon wasu ƙungiyoyin fararen hula a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar DCTR zuwa ga shugabannin CEDEAO dangane da halin da aka shiga a Nijar a sanadiyar takunkumin da ƙungiyar ta kakaba wa ƙasar sakamakon juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa watanni kusan 5 bayan barkewar wannan dambarwa, talakawa na ɗanɗana kuɗa sosai sabilin tsayawar al'amura a mahimman fannoni da dama. Madam Ahmed Maryama Musa na daga cikin shika-shikan waɗannan ƙungiyoyi.
Wanga takunkumi ya kawo mana talauci habba iyaka. Yau kuɗi ma a yi transfer daga banki zuwa banki duk matsala ce. Wa'anda ke taimaka muna duk sun riƙe hannu kansu. Frontier ba a iya ƙetara, balantana a ji a ɗauki kayayyakin fatauci. Fatauci ya tsaya. In kuka dibi mata wa'anda ke zuwa kasuwannin na ɗaukar ɗan lemu, wani rake, wani wane, wani lokaci baka samun banan, babu lemu, babu komi. Ɗan jallin da ke gare su duk ya mutu. Wa'ansu mata mutual ne suke zuwa kamar su wajen su mai karaf su kani innan su amci dan kuɗi bashi su zo su yi ta jujjuya. To yau duk wannan babu shi. In kuka shiga cikin garin ganin ya mai, sai ku ga mata suna bara don su samu abin da za su ɗora ma ɗiyansu. Talauci sai karuwa kenan gari.
A gobe Lahadi 10 ga watan Disamba shugabannin ƙasashen yammacin Afirka ke taro a Abuja domin duba ta inda za su bullo wa rikicin siyasar Nijar. Dalili kenan ƙungiyoyin fararen hula a ƙarƙashin jagorancin DCTR suka zo da abin da suka kira shawarwarin samar da bakin zaren wannan kulli. Kuma a cewar su ta haka talaka zai fita daga ƙangin rayuwar da ya tsinci kansa ciki.
Wahalar da muke gani ga 'yan ta'adda kuma ga takunkumi kenan, rayuwar 'yan Nijar abun ba da tausayi ne yau. A ji tausayin mu yau, ko magani ya zama wuya ƙasar ga tamu. Abinci ya yi tsada, an yanke muna wuta. Allah kaɗai ya san mutanen da suka yi ta rashin lahiya. Yara sun sha mutuwa, wa'ansu latiza ba su son zahi, zahin nan ya dame su, babu wuta balantana a sa vanti. To shi yasa shugabannin sai da yawo muna roƙon su dan Allah dan Annabi su ɗage.
A ɗaya ɓangare, wasu ƙungiyoyin na daban sun gudanar da jerin gwano a ɗazu da hantsi daga dandalin Place Toumo zuwa dandalin Place de la Resistance, inda suka kafa zaman dirshan har zuwa ƙarshen taron sai da yawo a matsayin wani matakin tursasawa ƙungiyar ta janye takunkumi kan Nijar ko kuma ƙasar ta fice don mai da hankali kacokan kan ƙungiyar ƙasashe uku na yankin Sahel. A ci gaba da yunkurin samar da mafitar yanayin da ake ciki, shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya yi rangadi a jiya Juma'a a ƙasar Togo, inda suka gana da shugaba Faure Eyadema, wanda a baya hukumomin mulkin sojan Nijar suka ayyana a matsayin wanda suke fatan ya shiga tsakani a takon sakar da ke tsakaninsu da shugabannin ECOWAS. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar
Faruwa ba kuma waɗanda aka yi musu wannan abu an bi musu haƙƙinsu daidai gwargwado. Don Allah, don Annabi, na san ku matasa ne, yanda aka yi wannan abu cikin lumana da kwanciyar hankali, ƙara shi cikin lumana.
Comrade Muttaka Mai Wada Goga shugaba ne na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi wannan zanga-zanga, kuma ya ce har yanzu dai akwai sauran damuwa.
Gaskiya ba zai tsaya ba har sai wannan kashe-kashe da ake ma 'yan mutanen arewa kamar kiyashi ya tsaya. An yi wannan abubuwan ya faru a wurare da ɗan dama, kuma haka ake cewa kuskure ne, ba a ɗau mataki ba. Zan kawo wani misali guda ɗaya. A Lagos wani mawaƙi guda ɗaya ana ce mishi Mohbad, mistakenly ya mutu, gabaki ɗaya kudu sai da aka kulle ta. Amma mu yau an kashe mana mutane dubbai, wai in ka zo ka fito da just cardboard paper kana nuna cewa kai baka yarda da wannan abin ba, sai ka ji suna cewa wai kai haƙuri a daina. To in dai har su hakan ne, menene amfanin democracy?
Shi ma dai da yake tsohon ɗan gwagwarmaya ne, tsohon ɗan masarjan tarayyar Najeriya shi a tabin jihar Kaduna, Sanata Shehu Sani, ya ce matuƙar dai ba a yi wa tukka hanci akan irin wannan iftila'i ba, to babu ko shakka irin wannan matsala za ta ci gaba da faruwa.
Ga duk aiki irin wannan na kai hare-hare, akwai na'ura daban-daban da ke nuna musu cewa wuri 'yan ta'adda ne ko kuma wurin farin hula ne. Babu inda za a yi ku kai hari ba bam ɗaya ba har guda biyu kamar inda mutane suka faɗi. A kashe yara, a kashe mata. Wannan wuri da aka hari ba wa cikin daji ba ne. Saboda haka a gani na sun yi sakaci, sun yi ganganci, kuma dole ne a ɗauki mataki a kan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Idan Ba a tashi tsaye akan irin wannan abun ba, to haka zai ci gaba da faruwa.
A yau Alhamis ne dai ake sa ran gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna zai dawo daga tafiyar da yi domin yin takakkiya zuwa garin Tudun Biri, tare da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shatiman, da aka ce suna son ganewa idan su irin halin da al'ummar ke ciki. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna.